Babi na 60 shine du'a'u ziyaratil qubur, addu'a da ake yi yayin ziyartar makabarta. Sunna ta karantar da mu, shari'a ta Musulunci ta karantar da mu muhimmancin ziyarar makabarta, don babban fa'ida da ake samu a cikin ziyarar makabarta, kamar yadda ya tabbata a sunna, biyu ne. Na farko, kai da ka je ziyara din, waɗanda suke kwance a wurin a makabarta za su tunatar da kai lahira, cewa waɗanda suke kwance a nan, kai ma wata ran za ka kwanta haka. A cikinsu akwai wanda ya fi ka kyau, ya zo ya kwanta, ko an je an binne shi. Akwai wanda ya fi ka kuɗi, yana cikin ƙasa. Akwai wanda ya fi ka ilimi, yana cikin ƙasa. In bin Allah ne, akwai wanda ya fi ka bin Allah, ga dai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cikin ƙasa. Idan wani yana ji da kafircewa Allah ne, shaidanu nawa Qur'ani ya gaya mana aka yi suna cikin ƙasa? So shi yasa kowace hanya ka bi, ko tsabar tsagwaron bin Allah ne, sai an rasu. In tsabar kafircewa Allah ne, nan ma sai an bar duniya. Da bin Allah da kafircewa Allah bai hana rasuwa, in lokaci ko ake jira a tafi. To, darasin farko da ake koya a ziyarar makabarta shine tuna lahira. Kuma iya daga cikin sunnoni da suka yi karanci, mafiya yawa sukan ziyarci makabarta ne idan sun je binne wasu. Har ga Allah, mu dage, duk yadda kake cikin ƙarancin commitment, kake cikin yawan commitments, ka riga creating time don ka je makabarta ka ziyarce ta, ta tunatar da kai lahira, wanda suke kwance kuma su ci ribar addu'arka. Ka ga riba biyu: kai ka fa'idantu da tuna lahira, su sun ci ribar addu'arka. Dalilin addu'ar kuma Allah ya karɓa, sai ya kara maka lada. Ka ga riba biyu gare ka, su sun samu riba ɗaya. Mu riƙa dagewa, duk yadda ake ciki, mutum ya ɗauki lokaci, ko a mota ya ɗauki iyalansa ya ce mu je ziyarar makabarta. Ga makabartu da dama a kewayen Abuja, a kowane gari kake akwai makabarta. Mu ɗauke su mu je mu ziyarci makabarta, a yi sallama yadda suna ta karantar, a kalli kabarurruka, ka tsaya ka yi tsum, ka tuna fa duk da gatansu aka binne su a nan wurin. Wani gidan da yake kwana ya fi gidan da kake cikin ni'ima, amma yanzu ya kare a cikin ƙasa. Haka aka binne, ko ba a gina ƙasar ba, haka aka yi. Aka zo aka tona ta a cikin minti 30 40 an gama tono, aka sa shi, aka zo a cikin kyalle. Wannan kayan aran man da nawa ya fi abin da ake sa da kafani tsada. Aka zo aka ɗora ice, aka sa ganye, aka mai da ƙasa, aka binne, shikenan sai aka watse. Duk awa ɗaya, biyu, uku an yi komai, an tafi an bashi, daga shi sai aikinsa. Muhimmin abu shine yadda suke kwancen nan, watar muwa za mu shiga wurin mu kwanta. So da haka je ziyarar makabarta, ga addu'a da ake karantawa. Bismillah, insha Allah. Za a karanta na farko, in an rera shi na farko, na biyu sai a karanta, sai mu biya.
دعاء زيارة القبور. السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين، وإنا إن شاء الله بكم لاحقون، ويرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين. أسأل الله لنا ولكم العافية. دعاء زيارة القبور.
زيارة القبور.
السلام عليكم أهل الديار.
السلام عليكم أهل الديار.
من المؤمنين والمسلمين.
من المؤمنين والمسلمين.
وإنا إن شاء الله بكم لاحقون.
وإنا إن شاء الله بكم لاحقون.
ويرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين.
ويرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين.
أسأل الله لنا ولكم العافية.
أسأل الله لنا ولكم العافية. السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين، وإنا إن شاء الله بكم لاحقون، يرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين. أسأل الله لنا ولكم العافية.
Wannan hadisi ne na sahabi Buraida bin Suhaib, iya wurin Imamu Muslim, hadisi na 975. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa an je ziyarar makabarta sai a karanta wannan addu'a da cewa: "Assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a kanku." Suwa kenan? Ahalad diyar, su ne maf'ulun bihi din, ma'abota waɗannan gidaje, wato diyar gidaje. Shi kabarin an kira kowane kabari a matsayin gida ne, don shi kansa kabari gida ne. Idan ka duba fa gidan da kake rayuwa a ciki, wannan rami da ake tonawa, ko a yi shakku ko lahado, a sa mutum, a sa ice, babu plaster balle fenti, babu block a ciki, babu wutar lantarki, babu ƙofa a ciki, babu window a ciki, babu toilet a ciki, kuma aka ce gida. Ai kai ka san gidan ba na wasa bane, ba na wasa bane. Kuma aka ce ma'abota waɗannan gidaje, minal mu'minina wal muslimin, daga cikin muminai da musulmai. A ka'idan aka kira musulmai aka yi shiru, to muminai sun shiga ciki. In aka kira muminai aka yi shiru, musulmai sun shiga ciki. Amma aka kira musulmai aka kira muminai, to anan sai ya zama kowanne ya ɗauki ma'anarsa ta daban, kamar yadda ya zo a hadisin Ibn Umar, hadisi na biyu a cikin koda arba'una hadis ko ya sai ya zama akwai maqamul Islam, akwai maqamul iman, akwai maqamul ihsan. Sai a ɗauke shi mataki mataki. So in aka kira guda biyun nan, dukkan mumini musulmi ne, amma ba dukkan musulmi ne mumini ba. Wato shi imani kamar a cikin musuluncin wani hawa ne. So da haka dukkan mumini musulmi ne, amma ba dukkan musulmi ne mu'mini ba. Mafhum? Tayyib. Wa inna, lalle mu, insha Allah, idan Allah ya yarda, bikum, zuwa gare ku, lahiquna, masu saduwa ne. Mu zuwa gare ku insha Allah ta'ala za mu sadu. Allah ya ji kan Dan Maraye Jos, ya ce ƙasa mai cinye-cinye ta cinyewa, ta cinye kaka, ta cinye iyaye, a kwan a tashi wata mu za ta cinye. Yanzu yana ya rasu ko bai rasu ba? Ta cinye kaka, ta cinye iyaye, ce a kwan a tashi wata ran mu za ta cinye, kuma ta cinye shi. Lokaci ne. Shata, Allah ya ji gansa, yake cewa wanda ya mutu bai yi sauri ba, mu da muke nan ba mu daɗe ba, ya ce sai mun zo Ciroman Gombe. Ashe za a je din kenan, ai dole sai mun zo. So duk wanda ya tafi can yana jiran mu ne, mu ma za mu je mu. Ba makawa, ba fa wata dabara da za ta sa wai mutum wai ba zai rasu, babu ita. Kana iya addu'a Allah ya raba ka da tambayan kabari, kana iya roƙon Allah ya raba ka da tambayan filin kiyama, kana iya roƙon Allah ya sa ka daga sha wahala a kiyama, kana iya roƙon Allah ya kai ka aljanna babu hisabi babu azaba. Duk mai yiwa ne, amma dole fa sai ka rasu. Yarhamullahu almustaqdimina minna, muna roƙon Allah ya rahama ga waɗanda suka rigaye mu, wal mustaakhirin, da waɗanda suke da baya. Mustaqdimin wal mustaakhirin a nan wurin ziyada ce da aka samu, bata zo a cikin hadisin Muslim ba, sai dai hadisin ya inganta, iya cikin Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith Manaris Sabil ta hakikin Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi, hadisi 760, cewa ya inganta wannan. As'alullah lana, muna roƙon Allah gare mu, wa lakum, da gare ku, al'afiyata, da cewa Allah ya yafe mana, Allah ya mana afuwa, Allah ya kyautata ƙarshen mu. Wannan ita ce addu'a da ake yin an je ziyarar makabarta. Idan ka yi, ka roƙa wa waɗanda suka rasu rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah ya mana rahama, Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu, Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu, Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ya sanya kabarinsu ya zama dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Na'am.